Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Gidan likitoci, kashi na 8. Rahinatu ta fito tana ihu da kururuwa. A haka mai yasin ya samu ya cire sakata ya fice. Ya fita kenan ya ne ya sako kai cikin sashen labaran. Ya shiga wuri-wuri hannunsa ɗauke da barandami da kokara. A haukace labaran ya fusge daga hannun Rahinatu ya cakumi wuyan ya ne yana faɗin wallahi yau ko ni ko kai a gidan nan. Tun da ka nemi gwada min kwartanci. Yana faɗin haka ya kai wa ya ina naushi a baki. Jin zafin hakan ya sa ya ini ya watsa da kokara hannunsa ya falla labaran mari. Nan take suka shiga kiciniya, Rahinatu banda ihu babu abin da take. Kafin wani lokaci tuni iyalan yaya ini sun cika sashen labaran, da kyar aka raba su kowannensu yana mai da numfashi. Kai labaran, idan ka bari na riƙe ka wallahi sai na sumar da kai, sha-sha-sha wanda bai san ciwon kansa ba. Yaya ini ya furucin yana buga tsalle kamar zai ƙwace daga hannun su Bashar. Labaran ya ji wani takaici ya lulluɓe shi, dan gani yake yaya ini ya gama cin tuwo a kansa. Saboda magana da yake masa kamar an dake shi ne kuma an hana shi kuka. Ya zabura a hasala yana faɗin kai dai kayi asara Inusa. Ka ajiye riɗa-riɗan mata amma kana bibiyar matan wasu? Wallahi idan gaba ɗaya mutanen garin nan gatanka ne, sai na ɗauki haƙƙin iyalina da ka shiga har cikin turakar sunna kana ƙoƙarin aikata fasadi. Kowa ya shiru, cike da mamaki Hansatu ta ce kai labaran, kana nufin bayan sashen mu kai ma an shigo maka? Yanzu fa ihun mai gida ne ya taso mu. Ya ne ya ɗago gajeren wandon mai yasin yana faɗin wannan shine abin da na samu daga jikin kwartan. Kuma wallahi sai na kai wa malam gobe da nisa ya sa shi a bala'in da bai taɓa zato ba. Sai a lokacin jikin labaran ya sanyi, kunyar yayansa ta kama shi. Suna shirin watsewa suka jiyo ihun Ino a ɓangarenta. Kamar haɗin baki lokaci ɗaya suka bi sashenta, sai dai ƙofar a rufe suka same ta. Ya ini ne kama katangar ya dire, sannan ya buɗe wa sauran ƙofa. A tsaye suka sami Inno, butar hannunta ta tuntsire a bakin ƙofa, ruwan cikinta ya zube. Inno tana ganin siya Ini ta riƙe su jiki na rawa tana faɗin Inusa, wani na ga ya shigo gidan nan. Dan yanzu haka na fita fitsari na ga gifta hasa da gudu. Babban tashin hankalin ma gamo ne, domin zir na gansa, haka yake ko ban te babu. Ba su saurari jin ta bakin Inno ba, suka fita da gudu suna haske-haske. Mai yasin ya tsumu-tsumu a ɗaki yana saka kayansa. Ya yi lakuwar akan katifa yana mai da numfashi. Sai da suka yi binciken duniya amma ba su gan shi ba. Suna cikin haka mai yasin ya fito yana tambayar su kamar bai san abin da ya faru ba. Labaran ne mai masa bayani. Bayan ya gama ya yi ya ce ai na yi mai wuya tunda na samu tufafinsa. Zan sa mai gobe da nisa ya mai aiki mai tsafi. Dama abin da yake buƙata takalmi ko wani abu da aka samu daga cikin ɓarawo ko kwarto. Wallahi daga wannan karan ba zai sake haura gidan wani ba. Jan haka ya sa cikin mai yasin ya kaɗa. Wani zazzafan gumi ya yanko masa. Ya ƙarasa gaban ya'i ne ya riƙo hannunsa da yake karkarwa ya ce a'a Inusa, ka bar min komai a hannuna. Ka san dai kamar yadda na faɗa muku, zafin aiki ne sa ake kirana da mai yasin. To ni zan. Kallon da ya'i ne ya shiga wurga masa ne yasa ya katse kalamansa. Da yadda ya ga yana kallon shi sai da ya sa shi tsarguwa. Ka bar min komai a hannuna. Ni na san irin shige da ficen da nake a wurin malamai, don haka zan ji da shi. Jiki a sanye kamar zakaran da ya shuru wuƙa, mai yasin ya ja jiki gefe. Ya ne ya fice yana muzurai. Ba jimawa kowa ya watse. Ganin da irin gudun da mai gari yake falla su Mahmud ba su daina bin sa ba, ya sa ya barke da kuka yana gudu yana waigen su. Ba shi ya tsaya ba sai da ya karasa tukuba tsiren mai daban-daban. Yana shiga rumfar a guje bayan su Haladu da ke zaune akan benci. Zambar suka miƙe, cikin damuwa Salau ya ce subhanallahi, ranka shi daɗe lafiya kuwa? Me yake faruwa daga kai sai gajeren wando? Kafin mai gari ya bada amsa, su Mahmud suka karasa cikin rumfar. Ganin su ya sa bakin mai gari ya shiga karkarwa. Hannu na rawa ya nuna sai yana faɗin su ne wallahi, wallahi su ne, ba mutane ba ne, ba mutane ba ne, ku taimaka. Bai karasa magana ba ya yanke jiki ya faɗi. Cikin su Mahmud ya sake kaɗawa, don Mudassir tuni ya fara hawaye. Ya dubi Mahmud ya ce Mahmud ka janyo mana masifa muna zaune ƙalau. Sai ya sake barkewa da kuka. Shi ma Mahmud hawayen da yake riƙewa suka balle suka wanke mai fuska lokaci guda. Sun juya za su fita da sauri mai daban-daban ya danƙo wuyan rigarsa yana faɗin billahi lazi la ilaha illa huwa sai kun tsallaka mai gari. Kai babu fa wanda zai bar gurin nan har sai mai gari ya dawo hayyacinsa. Su Mahmud suka yi tsilli-tsilli ƙirjinsu na bugawa. Wallahi a ɗaure su har sai ranka ya daɗe ya dawo cikin hayyacinsa. Idan ba haka ba sai sun tsallaka shi.
Dubi idan munafukai, sun yi kama da baƙaƙen mayu. Wai ma ku su waye a garin nan? Daga Mahmud Hammadasir aka rasa mai magana. Ba su yi aune ba mai daban-daban ya fusgo wata ƙatuwar igiya da yake ɗaure damin itace. Shi da Haladu suka shiga ɗaure Mahmud da Mudassir. Wallahi mu baƙi ne kuma ɗalibai, don Allah ku kunce mu, wallahi ba mu yi gadon maita ba. Mudassir ya faɗi murya na rawa. Babu wanda ya kula shi, sai da suka ɗaure su tsaf sannan suka shiga yayyafa mai gari ruwa. Wallahi matuƙar ranka ya daɗe ya mutu, gaba ɗaya sai mun ƙone ku. Mai daban-daban ya furta. Ganin sun gama juye ruwan buta gaba ɗaya akan mai gari ba tare da ya motsa ba. Mahmud da Mudassir kusan lokaci ɗaya suka kallo wutar tukuban nama mai daban-daban. Kamar haɗin baki sai kawai suka ɓarke da kuka. Bayan zuciya ta gama raya musu mai gari zai iya mutuwa tunda sun ga bai motsa ba. Dokan ƙirjin mai gari aka fara yi ana shafa masa ruwa a fuska. Sai a lokacin ya sauke ajiyar zuciya, ya buɗe idanunsa a hankali yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Su waye ku? Mu ne ko kuma su ɗin ne? Mai gari ya faɗa yana raba idanu kamar ƙosan sadaka. Allah ya taimake ka, mai daban-daban ne. Sannu, ya jikin naka? Mai daban-daban ya furta yana tallafo mai gari. Tashi ya zaune ya sake kallon su. Sai a lokacin komai ya sake dawo masa. Mai daban-daban, ni kaɗai kuka gani? Ko kun ga wani jinsi bayan ni? Mai gari ya tambaya a firgice. Allah ya taimake ka, kai kaɗai ka fara shigowa. Sai kuma waɗancan matasan. Ya faɗi yana nuna su Mahmud da fuskarsa ta kumbure suntum saboda kuka. A zabure mai gari ya miƙe jikinsa yana rawa. Gudun kada ya sake fita da gudu ya sa su Haladu suka dafe kafaɗinsa. A madadin mai gari ya musu bayani sai ya fashe da kuka. Ya cusa kansa a cikin jikinsu. Cikin tashin hankali yake faɗin, wallahi ba mutane ba ne. Aljanin Laraba ne daga hukumar kare haƙƙin aljani ta faɗin duniya. A razana suka dubi su Mahmud. Mai daban-daban ya bugi ƙirjinsa sannan ya zaro wani kwalli a aljihu ya saka a idonsa. Ya kalli su Mahmud na wani lokaci ya ce, waɗannan yaran mutane ne. Domin babu wani aljani da isa ya min kurari. Sa'a kuka ci na ji an ambaci sunan Laraba, da tuni na sheƙa kurwa ku kiyama. Mahmud ya ƙanƙame Mudassir ƙirjinsa na bugawa. Kai uban me kai ku razana mai gari? Ya wurga masa tambaya yana zara ido. Dama wannan ne. Da sauri Mahmud ya katse Mudassir da yake son tona masa asiri. Ya kwashe abin da ya faru tsakaninsa da mai gari na aiken yaro da suka yi don a yi masa sallama da shi su gabatar da kansa a wurinsa. Kunya duniya ta lulluɓe mai gari musamman da ya gan shi a yashe da gajeren wando. Ya dubi Haladu cikin tsare gira da borin kunya ce, kai Haladu, a suturta mu, ba ma son raini. Muna buƙatar babbar rigar ku. Wani irin iskanci ne za a gan mu a haka kuma a ƙyale mu a tsirara ana ƙarewa surar jikinmu kallo? Haladu ya gimtse dariyarsa ganin yadda mai gari yake cijewa yana wani haɗe rai. Ya ciro babbar rigarsa ya miƙa masa. Mai gari ya dubi mai daban-daban ya ce, ko kuma sai mun buƙaci hula sannan za a ba mu saboda rashin girmama na gaba? Tun bai gama magana ba, ya ciro hular kansa ya miƙa masa. Bayan ya saka ya dubi Sallau cikin kurari ya ce, ba tun yau ba, mun lura da ku, kuna da jiji da kai. Idan ba ku kwaɓo takalman ku ba, za mu yanke muku hukuncin noman gonar bayan gidanmu. Da sauri Sallau ya sunkuya ya ce, tuba nake ranka shi daɗe. Daga haka ya miƙa masa takalmansa. Mai gari ya dubi su Mahmud yana baza babbar riga ya ce, a kunce su yanzu, kuma su same mu a ƙofar fada idan Allah ya kai mu gobe. Daga haka ya gaba. Har ya fara tafiya borin kunya ya sa ya sake juya ya ce, kai Haladu, za a bi bayan mu ana yi mana kirari ne ko kuma sai mun tura ku birni gidan yari? Da sauri Haladu ya koma gefen mai gari yana tafi a gefensa yana yi masa kirari. Shi kuma yana tafi cikin ƙasaita kamar ba zai taka ƙasa ba. Mai daban-daban ya kunce su Mahmud suka fito daga rumfa jiki a sanyaye kamar marayun zakaru, suka nufi hanyar gidan da suka sauka. Washe gari. A hankali ya bubuga ƙofar sashen Inno. Kusan minti ɗaya yana tsaye ba tare da an buɗe ba. Inno ce ta ƙarasa tana faɗin, waye haka zai ɓalle min ƙofa? Saboda Allah mutum bai gina mini ba, da farar safiya ya nemi ya karya mini ita? Ba ta ƙarasa magana ba ta cire sakatar. Ganin Fadil a tsaye sa Inno ta ɗan ƙanƙance ido, ta kalle shi tana faɗin, wane ne haka kamar iro? Fadil ya saki murmushi idan ya fahimci Inno rikici take ji. Shi kuma ba zai biye mata ba. Eh, shi ne. Ya ba ta amsa yana gegarewa ta gefe ya cige ciki. Kai boka, ni fa na gaji da ganinka a sashe na. Ita waccan figaggiyar mata taka ban isa ta zo ta gaishe ni ba kenan? Kullum sai dai ka ɗebo doro ka shigo mini gida? Fadil bai tanka mata ba ya shiga ya zauna. Kasancewar ranar weekend ce ya sa ko da ya ga Laraba tana bacci bai tanka ba. Ina kwana Inno? Ya furta mata.
Lafiya ƙalau boka, ya mugun halin matarka? Dan ni dai ba zan ce ga abin da ta yi min na laifi ba, amma wallahi yadda take kwaɓe fuska kamar kunu, kullum babu fara'a, yasa nake mata kallon mai mugun hali. Ido ya zuba mata yana kallo, ya saki murmushin gefen baki, saboda idan baka san halin Inno ba, sai ta ɓata maka rai a banza. Inno, wata magana na ji. Gaskiya ba zan lamunce ki zaman aure da mutumin da ba a tantance jininsa ba. Tunda ya fara magana take kallonsa a gwasale, sai da ya gama ta ce, ubanka Ira ma haka ya ganni ya ƙyale ni. Wallahi bokan Turai ka shiga taitayinka tun ban yi maka iyaka da ɓangare na ba. Hannu ya saka aljihu ya ɗebo wasu kuɗi masu kauri ya miƙa mata. Inno ta karɓa tana zuba kabbara. Allahu akbar kabira. Wato boka, ni fa inda kake burge ni kenan. Akwai ka da kyauta har ka fi uwarka miƙa hannu. Dama ba zan saka Ira ba, don babu abin da ubanka yake bani. Dariya sosai Fadile, musamman da ya kalli gwangwanayen madarar da ke kan firjinta. Ya tuna gorin da Inno ta yi masa, ta ce mahaifinsa ne ya kai mata. Yana shirin yin magana ta ce, kaga idan nan? Tun jiya yake mini rawa. Ni dama na san ko dai kuɗi zan samu ko kuma baƙi zan yi. Haɓa ya riƙe yana kallon Inno, ya ce kenan saboda fatar idonki tana rawa sai ki samu kuɗi ko ki baƙi? Inno, me yasa wai har yanzu ke biki watsa da camfe-camfen nan ba? A kimiyya fa ba haka abin yake ba. Babu dalilin da zai sa dan fatar idanunki tana rawa ki samu kuɗi. Wannan duk camfi ne. Kuma dama duk abin da ka camfa, shi zaka ga yana tabbata, kamar yadda tsafi yake gaskiyar mai shi. Inno ta yi kicin kicin da fuska, ta ce kana nufin ƙarya nake kenan? To ba ubanka Iro ba, ko yayan ubanka Inusa bai isa ya ƙaryata ni ba. Ku dai komai naku sai kun sa iya yi da tsirfa da ƙaryace-ƙaryacen Turawa. Fadila ɗan girgiza kai ya ce Allah da gaske nake Inno, duk camfi ne. A kimiyya fa wasu dalilai ne suke haddasa haka. Har ka ji tsokar jikin mutum ko kuma wani sashi na jikinsa yana rawa. A kimiyyance muna kiransa da nervous tic, dehydration, wato bushewar jiki da ƙarancin ruwa a jikin mutum yana haifar da haka. Akwai yawan shan abubuwa masu ɗauke da caffeine, wasu a ɓangaren ci ko sha zuwa yawaita shan magungunan hana zugi barkatai ba tare da shawarar likita ba, musamman magungunan da zaka ji ana kira da ciwo 10 ko ciwo 8. Haka idan sinadarin ƙara ƙarfin ƙashi wato vitamin D da vitamin E na rage dattin jiki zuwa calcium suka yi ƙaranci, duk zai iya janyo wani sashi na jiki ya dinga rawa. Akwai kuma rawar hannu da zaki ji haka kawai hannunki yana rawa. Ana iya gadon rawar hannu kamar idan iyaye da kakanni suna yi. Shi ma kuma akwai wanda wani dalili yake saka haka. Inno ta shiga tafa hannu a tsorace tana faɗin wallahi ni dai kaf zuri'ar dangin uwata ko ubana babu maye ko mayya. Da haka babu ta inda Ira zai gaji maita. Balantana ya haifo maye. Sai dai ko can a dangin uwarka. Ni kake cewa ban da vitamin a jikina boka? Anya makarantar nan da kai karatun likitancin nan ba su sayar maka da maita ba? Yadda ya ga Inno ta tsorata ya tabbatar masa da gaske take faɗan maganganunta har cikin zuciyarta. Ya sa hannu ya dafe kai yana faɗin haba Inno, dan Allah ki fahimce ni. Ni fa ba haka nake nufi ba. Ina yi miki bayanin abin da yake kawo motsin wani sassa na jiki ne, kamar yadda kika ce fatar idonki tana rawa. Shiru tai tana kallon sa a gwasale. Ganin haka ya sa Fadila ya ci gaba da faɗin Inno, har rashin hutu ko wadataccen bacci yana haifar da haka. Haka fargaba ko damuwa duk suna cikin abin da yake janyowa. A ɓangare ɗaya kuma, yawan zuƙar taba da shan giya duk yana daga cikin abubuwan da za su iya saka wani sashe na jiki ya dinga motsi. Kamar ki ji hannu, ido ko tsokar cinya tana motsi. Idan kina son gujewa hakan, sai ki kiyaye waɗannan abubuwa da na lissafa. Yawaita shan ruwa, samun hutu da bacci, da yawan cin kayan marmari. Masu zuƙar taba kuma muna ba su shawarar su guje wa zuƙar taba da shan giya, haɗi da taka tsantsan da shan magunguna masu ɗauke da caffeine. Idan kuwa matsalar ta yi tsanani, sai ya wuce asibiti domin ya ga likita. A fusace Inno ta wawuro mahuci ta raɗa Fadil tana faɗin fice ka bani wuri, mutumin banza da wofi. Yanzu ni zaka zo ka cewa ina shan giya? Giya fa boka! Sai kawai Inno ta ɓarke da kuka. Fadil ya fice yana shafa kafaɗa don dukan ba ƙaramin shigar saye ba. Tun daga ɗaki sa Hansatu suka fara jin yadda ya'i ne yake wurgo kullun kaya da kwanukansa tsakar gida. Kusan lokaci ɗaya Hansatu da Indo suka yi cirko-cirko a ƙofar ɗaki suna kallon shi. Mai gida wai lafiya? Dubi yadda kake ta jefo mana kaya tsakar gida. Hansatu ta faɗi tana tattara kayan wankinta. A daidai lokacin ya'i ne ya sake wurgo wata tukunya da farantin Indo suka fashe lokaci ɗaya. Ranta ba ƙaramin ɓaci ba. Ta kwashe cikin masifa tana faɗin malam, Wai menene haka ne muna magana kayi shiru? Ya ne ya tako yana kallon sa a wulakance haɗi da ya matsa fuska kamar ya ga kashi. Ya dafa ƙofar ɗakin ya bake baki ya ce, gaba ɗayan ku kwashe mini waɗannan tarkacen hauka, saboda gobe za a ɗaura mana aure. Kuma a yanzu ne na san zan yi aure, zan auri farin ciki na mai faranta mini rai, wacce ta san mutunci na da ƙimar aure. Tun yanzu ta fara shagwaɓa ni tana lailaya ni. Wallahi idan ta zo, duk wacce ta koya mata ƙazanta da mugun hali sai na ci mutuncinta. Saboda a kullum idan na kalli fuskokinku, kama kuke mini da sumammun birarruka. Da sauri Hansatu ta sa hannu ta rufe bakinta saboda mamaki da ɓacin rai. Mai gida, cin zarafin naka har ya kai ka kira mu da birrai? Hansatu ta faɗi a zafafe. Indo tana shirin yin magana suka ji murya Abu ta shigo gidan tana faɗin, yauwa goggo, mun zo a daidai, gashi nan ma yana gida. Ɓata rai yayi Inu yayi, yana ƙanƙance ido ya ce, bayan na warware igiya aure na da ke, uwar me ya kawo ki gidana da farar safiya, Abu? Abu bata tanka masa ba, tana zuwa ta ɗaga hijabi ta miƙa masa jaririya. Ba yaya Inu ba, hatta su Indo zaro idanu suka yi waje suna kallon kalar jaririya. Ke, menene wannan? Kuma waye uban wannan abin? Ya Inu ya furta yana janye jiki cike da ƙyanƙyami. Kai ne ubanta, kuma a haka ta zo duniya. Ganin kamar ya Inu ba zai karɓa ba, ya sa ta dire masa jaririya a ƙasa. A zabura ya Inu ya buga tsalle ya dira a gaban Abu da gwaggonta da ke shirin fita. Gwaggo ta haɗe rai ta ce, kai Inusa, ka ba mu hanya mu wuce. Ciki ne dai Allah ya raba ta da shi lafiya, don haka muka kawo maka a barka. Ya Inu ya saka hannuwa biyu, ya yi bake bake a bakin ƙofa yana faɗin, ko je ina, don Allah gogo kada ki shiga gonata, saboda akwai ragowar mutuncinki a idona. Ya waiga wajen Abu yana faɗin, wallahi tun muna mu biyu ki gaggauta ɗauki wannan abin daga cikin gidan nan. Abu tana shirin magana Indo ta saki shewa har da guda tana buga cinya. A hayye Allah na gode maka. Ai dama Allah ba a zalumin bawa ba ne, sai dai bawa ya zalunci kansa. Yau gashi muna ji muna gani. Satar kwana ɗaya da karya dokar Ubangiji ta bayyana a fili mun gani. Indo ta ƙarasa magana tana sakin dariyar izgilanci. Hansatu ma dariyar take, ta isa gaban Yaya Inu tana kallon sa a watse. Ta ce, yanzu dan Allah mai gida baka ji kunyar abin da kuka haifo ba? Ke yanzu Abu biki ji kunyar iyayenki da sauran danginku ba? Tarƙa shi, yau ake yin ta a gidan nan. Abin da muke hange a nesa ya zo kusa da mu. Yanzu mai gida jarabar taka har ta kai ka dinga kusantar Abu tana jinin al'ada? Ya Inu da ya gama zuwa wuya a zafafa ya ce, ke, a gidan uwarwa kika ga na kusance ta tana jini? Ko kin ɗauka ban san hukuncin addini ba? Sai Indo suka kwashe da dariya kusan a lokaci ɗaya. Hansatu ta kalli wurin da jaririyar take kwance tana wutsul-wutsul, ta ce, ga shaida mun gani, ko ba zabiya ta haifa maka ba? Ai an yi walƙiya mun gan ku. Duk munafuncin da kuke yi ashe Allah zai tona muku asiri ba ku sani ba. Ba ni kaɗai ba, kowa ya san sai an kusanci mace tana jinin al'ada take haihuwar zabiya. Abin duniya 10 da 20 ya haɗe wa Yaya Inu. Ya haɗi yawu mai ɗaci kamar zai yi kuka. Ya ce, billahi lazi la ilaha illa huwa ban taɓa aikata wannan ɗanyen aikin ba. Ni fa shi yasa nake tantama. Magana ta Allah a ce duk danginmu babu zabiya sai yanzu zan haifa? Wallahi tun ban kai ku gurin hukuma ba, Abu ki ɗauki wannan ‘yar taki ki kai ta gurin ubanta. Dama ni da ke ba kare bin damu. Hankalin Abu ya tashi, saboda babu abin da yake ɗaga mata hankali irin ta yi ido biyu da ɗan sanda. Duk da tana da gaskiya, amma haka gumi ya shiga karyo mata. Ta ƙarasa ta ɗauki jaririya cikin ƙarfin hali da barazana. Ta ce, a haka ka ce ko? To kafin ka kai ni wurin hukuma, ni da kaina zan fara kai ƙararka. Ka san dai ko lokacin 'yan matanci na kai ne kaɗai mutumin da nake kulawa. Don haka babu wani uban yarinyar nan idan ba kai ba. Ai na sha faɗa maka ka daina satar kwana kana kira na turakakka, amma sai ka ce ba haka ba. Ka dinga koɗa ni kana ce min matar so, ni kuma ina jin daɗi don na ɓata ransu Indo nake biye maka. Sai yanzu zaka ce wai baka san zance ba? Za ka yi bayani a gaban kuliya. Tana gama faɗa hakan ta waje fu a fusace. Hansatu ta gyara ɗaurin ɗan kwalinta, irin ɗaurin ture ka gatsiya, ta ce, kai yau Allah na gode maka da ka nuna mini wannan rana. Ayyiriri, shagali wandina. Ai gara da ta tafi da ‘yarta, don wallahi ba zan riƙe gayya tsinuwa ba. Yarinya an same ta a tsine, ta rayu a cikin tsinuwa, sannan a ce za a dire mana ita? Haka kawai mu zauna a kawo mana annoba cikin zuri'a, ta kwashe mana albarkatun cikin gida? Daga haka ta wuce ɗakinta, sai Indo ma haka. Ya yi Ini jiki a sanye ya nufi ɗakinsa, yana nazarin baƙin cikin da Zainab ta dasa masa. A ɓangare ɗaya yana fargaba abin da zai je ya dawo, saboda shi dai ya san bai taɓa kusantar mace tana jini ba. Satar kwana dai kam ya san yana yi babu adadi.
Musamman idan mace ta ɓata masa rai. Dan ya rama abin da ta yi masa, sai ya kira wata macen da ba girkinta ba, musamman Abu, ta kwana a ɗakin. Babban tashin hankalinsa, ya yi mata barazana da hukuma kamar yadda ya san tana tsoron 'yan sanda, amma ya lura ko a jikinta. A'a, to wai ya aka yi aka haihu a ragaya ne? Ko me Zainab ta taka? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum, abokiyar hira.